Ana sa ran dawowar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf daga Abuja a yau ɗin nan bayan da ya halarci zaman kotun koli da ya tabbatar da shi a matsayin halastaccen gwamnan Kano. Gwamnatin Kano za ta samar da majalisar dattawa a jihar nan. 'Yan bindiga sun halaka wata matashiya guda cikin 'yan uwanta guda shida da suka yi garkuwa da su. A ƙetare kuwa, sabon shugaban ƙasar Taiwan ya yi alkawarin kare 'yancin ƙasar daga ƙasar China. Mai saurari, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da wannan safiya ta Lahadi, 14 ga watan ɗaya kenan to na Janairu, shekara ta 2024 miladiya. Yanzu kuwa sai cikakkun labaran bi da bi kamar da aka tsara su tare da ni Abdulrahman Balarabe Isa. To a daidai wannan lokaci dai, a jiya ne kotun koli ta yi watsi da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta Abuja ta yanke na soki nasarar da gwamna Abba Kabir Yusuf na nan jihar Kano ya samu a zaɓen gwamna da ya gabata na ranar 18 ga watan Maris na shekarar 2023. Alkalai guda biyar na kotun sun bayyana cewa kotun kolin bata gano dalilan da zai sa a cire wa gwamna Abba Kabir Yusuf ƙuri'unsa har guda 165,616 ba. A rahoton mu na musamman, wakilin mu Caleb Jacob ya tattaro ra'ayoyin al'ummar gari kan yadda suka ji hukuncin da aka yanke. Gadi rahoton nasa daga bakin Bashir Faruk Dirmin Iya.
Masu murna da farin ciki sun karaɗe sassan jihar Kano daban-daban. Yara da manya da mata na sanye da kayayyaki masu launin ja biyo bayan yanke hukuncin zaɓen gwamnan jihar Kano da kotun koli ta tabbatarwa da gwamna Abba Kabir Yusuf a yau Juma'a. Daga can kan titin Lugard, daura da sakatariyar jam'iyyar NNPP, al'umma ne suka cika makil akan kekuna da babura da motoci da kuma baburan ɗan sahu, suna rera waƙa tare da faɗin "Kano sai Abba".
Yau farin cikin da na tsinci kaina a ciki, tun da aka ci mulkin nan ban taɓa tsinta kaina a cikin farin cikin da na tsinci kaina irin yau ba. Don haka ina farin ciki, Allah ya mana aikinsa.
Kazalika kuma wata arangamar ababen hawa ta faru akan titin Ahmadu Bello, sai dai ba a samu asarar rayuka ba. A wani zagaye da wakilin na mai gudanar, ya gane wa idanun sai da jami'an tsaro suka yi sassan jihar Kano tsinke, kama daga kan titin zuwa gidan gwamnati da ma sauran sassan titunan jihar nan. Idan za a iya tunawa, kotun sauraron karakin zaɓe ta jingine nasarar Abba Kabir Yusuf bayan ayyana ƙuri'u 165,663 a matsayin na bogi, dogaro da cewar ƙuri'un da ta zare ba sa ɗauke da stamfi ko kuma sa hannu. Sai dai a yau Juma'a kotun kolin ƙasar nan ƙarƙashin jagorancin mai shari'a John Okoro ya bayyana dawo da ɗaukacin ƙuri'un da kotun ƙasar ta zare daga cikin ƙuri'un gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Alƙalin kotun kolin ya ce ƙuri'un na ɗauke da alamar hukumar zaɓe ta ƙasa kamar yadda dokar zaɓe ta tanadi. A watan Nuwamba shekarar ta gabata, ita ma kotun ɗaukar ƙara ta bayyana cewa gwamna Abba Kabir Yusuf ba cikakken ɗan jam'iyyar NNPP ba ne, da hakan ya saba da sashi na 177 ca cikin baka na kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Sai dai kuma a wannan rana kotun kolin ta ayyana hakan a matsayin abin da ya shafi jam'iyya kafin zaɓe. Da yake magana bisa nasarar da ya samu, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana gamsuwarsa, yana mai cewa hukuncin ya tabbatar da cewar babu wasu kurakurai da aka samu yayin zaɓe.
Waɗannan alƙalai masu daraja, masu mutunci, masu son ci gaban Najeriya, waɗanda suke so su riƙe wa hanyoyi wanda za a dinga wa al'umma adalci wajen hukunci in an cuce su. Kuna da ji abin da suka faɗa. Gaba ɗayansu su biyar sun yi Allah wadai da zaluncin da aka yi mana a kotun farko, sun yi Allah wadai da zaluncin da aka yi mana a kotu ta biyu, sun yi Allah wadai da rashin duba ƙa'idoji da ya kamata a duba. Kuma a ƙarshe ma har suna yin gargaɗi ga ƙananan alƙalai da cewa su ji tsoron Allah, su kuma fito su yi dinga yin abin da ya kamata, domin kada su ci gaba da lalata martaba da mutuncin kotu a Najeriya. So da haka muna cike da farin ciki, muna murna, muna kuma yin godiya ta musamman ga waɗannan alƙalai. Allah Ubangiji ya ƙara musu ƙarfi na yin adalci ga al'umma na wannan ƙasa tamu.
Shi ma da yake zantawa da Arewa Rediyo, mai magana da yawun jam'iyyar NNPP na jihar Kano, Honorable Musa Nuhu Yankaba, cewa ya yi.
Kuma wannan dama ta tabbatar da alƙalan nan sun yi abin da ya dace kuma a lokacin da ya kamata. An tabbatar da jihar Kano abin da suka zaɓa. Ko mutanen Kano muna godiya saboda sun tsaya behind the governor, sun yi iya bakin ƙoƙari, sun yi addu'o'i, kuma sun ba da haɗin kai.
Kuma wannan nasara ta samu ne duba da irin jajircewa da suka yi. Ba abin da zamu ci al'ummar jihar Kano sai godiya. Kuma in Allah da gwamna Injiniya Abba Kabir ya ba da ƙofa a shirye yake da kowanne mutum ya zo a yi gwamnati da shi, ya ba da gudunmawarsa wajen ci gaban jihar Kano.
Kazalika Arewa Rediyo ta yi ƙoƙari wajen ji daga mai magana da yawun jam'iyyar APC na jihar Kano, Ahmad S Aruwa, amma kan bai samu ba biyo bayan yawan kiran wayarsa a kashe. A nasa ɓangaren, wani ƙwararren lauya a jihar Kano, Barista Umar Isa Suleiman, cewa ya dama kotu ba ta gaban kanta wajen yanke hukunci, tana yin duba ne tare da tabbatar da gaskiya.
Kotun koli ta ƙara tabbatar da hukunce-hukuncenta da ta yi a baya, ta ƙara tabbatar da cewa duk wani abin da ya shafi jam'iyya na cikin jam'iyyar ne, jam'iyya tana da dama ta gudanar da ayyukanta a cikin jam'iyyarta. Wani baya da dama daga waje ya zo ya ce ga yadda za ta yi wajen zaɓen mambanta ko mutum ya zama ɗan takararta. Wa wannan hukunce-hukuncen da ta yi a baya na cewa duk wani abin da ya shafi mutum ɗan jam'iyya ne ko ba ɗan jam'iyya ba ne, magana ce ta wato shari'o'i wadda ake yin su kafin a yi zaɓe na gama gari.
Yayin da magoya bayan jam'iyyar NNPP ke ci gaba da murna, abu mafi mahimmanci shine su sanya kishin jihar Kano da ci gabanta a gaba.
Tuma da wannan ƙoƙari. Ana sa ran gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf zai dawo gida nan Kano daga Abuja da safiyar yau, bayan halartar zaman kotun koli da yi wadda ta tabbatar da nasarar da ya samu a zaɓen gwamnan jihar Kano da aka yi a ranar 18 ga watan Maris ɗin shekarar da ta gabata. Tabbacin dawowar ta na ƙunshi ne a cikin wata sanarwa da kakakinsa Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a jiya. Sanarwar ta bayyana cewar gwamnan zai samu tarba daga ɗimbin magoya bayan jam'iyyarsa da kuma wasu masu yi masa fatan alkhairi a nan Kwanar Dawaki, kafin daga bisani ya yi wa al'umma jawabi a filin wasa na Mahaha. A nan kuma, gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima saboda ƙyale kotun koli da ta yi hukuncin da ya dace a kan shari'ar zaɓen gwamnoni. Gwamnan ya yi tsokaci kan zargin da ya yi na cewar tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya so ya yi amfani da ƙarfin fadar shugaban ƙasa domin kotun kolin ta yi wa jam'iyyar APC abin da suke buƙata a hukuncin na baiwa Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC nasara, inda ya ce hukuncin ya tabbatar da cewar Najeriya tana hannun mutane na gari. Kazalika ya buƙaci Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da ya zo ya haɗa hannu da shi domin tabbatar da cewar an ciyar da jihar Kano gaba. A sanarwar da kakakin gwamnan Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, ya bayyana cewa gwamnan ya buƙaci ɗaiɗaikun al'umma daga dukkanin ɓangarorin siyasa da su haɗa hannu da gwamnatinsa domin samar da ci gaban jihar. To a wani labarin kuwa makamancin wannan da muke samu, shugaban ƙungiyar masu karɓar fansho ta ƙasa reshen jihar Kano, kamar Salisu Ahmad Gwale, da sauran mambobin ƙungiyar na taya mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf gaga wato murna akan nasarar da ya samu a kotun koli. Ƙungiyar ta dace tana alfahari da irin ci gaban da gwamnatinsa ta kawo wa jihar Kano a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Kazalika ƙungiyar na ƙara yabawa mai girma gwamnan wajen hoɓɓasa da ya yi wajen tabbatar da cewar an fara biyan 'yan fanshon kuɗaɗen su na gratuity. A wani ɓangaren kuwa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kafa kwamiti na musamman da zai yi bincike kan shirye-shiryen tallafawa jama'a na ƙasa, kamar yadda kakakinsa Ajuri Ngelale ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya. Matakin zai shafi dakatar da shirye-shiryen guda har na tsawon watanni 6 waɗanda ke ƙarƙashin hukumar kula da shirye-shiryen tallafawa jama'a ta ƙasa. Kwamitin zai kasance bisa jagorancin ministan kuɗi da tattalin arziki Wale Edun. Ya ƙara da cewar kwamitin zai ƙunshi ministoci daga ɓangarori daban-daban, kuma zai tabbatar da an ɗauki matakin ladabtarwa da ya kamata. Daga cikin waɗanda ake yi wa binciken sun haɗar da dakatacciyar ministar ayyukan jin ƙai Dr. Betta Edu da tsohuwar ministar ma'aikatar Sadiya Faruk, sai shugabar hukumar kula da shirye-shiryen tallafawa jama'a ta ƙasa Halima Shehu, waɗanda dukkaninsu hukumar EFCC take gudanar da bincike a kansu. Wani labarin kuwa, tsohon shugaban ƙasa na mulkin soja Janar Ibrahim Badamasi Babangida, wanda ya mulki ƙasar nan daga tsakanin shekarar 1985 zuwa shekarar 1993, ya sake jaddada kiransa zuwa Ya sake jaddada kiransa na yin amfani da tsarin jam'iyyu guda biyu wajen gudanar da mulkin ƙasar nan. A cewar hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, akwai jam'iyyu guda 19 masu rajista a yanzu haka a faɗin ƙasar nan. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, wanda ya yi takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata ƙarƙashin jam'iyyar PDP, ya yi zargin cewa jam'iyyar APC na shirin mayar da ƙasar nan kan tsarin jam'iyya guda ɗaya. Sai dai kuma jam'iyyar ta APC ta musanta ikirarin nasa. Babangida ya ce yin amfani da tsarin jam'iyyu biyu a ƙasar nan zai taimaka wajen buƙatar kuɓutar da kuɗin ƙasar nan masu yawan zagonyewa da sauran ƙalubalen da ke tattare da yin amfani da tsarin jam'iyyu masu yawa. A ɓangaren tsaro kuwa, 'yan bindiga sun kashe wata matashiya mai suna Najiba bayan da suka sace ta tare da wasu 'yan uwanta guda biyar a Abuja. Rahotanni sun bayyana cewar an sace Najiba tare da 'yan uwan nata ne, wato tare da 'yan uwan mahaifinta tare kuma da mahaifin nasu, a ranar 9 ga watan Janairun da muke ciki. Daga bisani sun sako mahaifin nasu tare da umartarsa da ya kai musu naira miliyan 60 a matsayin kuɗin fansa kafin a sake su a ranar Juma'a. A ƙoƙarinsa na neman kuɗin ne ya nemi taimakon jama'a da su tallafa masa, amma zuwa Juma'ar da ta gabata kuɗin da aka tara bai taka kara ya karya ba, wanda kuma ya sa 'yan fashin suka halaka 'yar tasa.
Haka zalika al'umma sun ƙara tofa albarkacin bakin su ganin yadda 'yan fashin dajin suke cin karensu babu babbaka a cikin ƙwarya-ƙwaryen Abujan, inda aka bayyana cewa a makon da ya gabata ma sun shiga cikin garin Abuja tare da sace wasu mutane, inda kuma suka yi awon gaba suka hallaka wasu. Sai yana duba yiwuwar cewa gwamnatin tarayya ya kamata ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki kan wannan al'amari, ganin cewa yadda kullum abin ke ƙaruwa a cikin faɗin tarayyar Najeriya. Hakan dai ya biyo bayan sakaki ne da ake tunanin cewa jami'an tsaron Najeriya na yi, da haka an sa ido ne yanzu kan ganin cewa gwamnatin tarayya wani mataki za ta ɗauka akan wannan al'amari.